Da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai wa ruhi garkuwa? Zuciya ta barin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shin me ke faruwa? Me ke sanya damuwa? Me ke
Abdul, ka yi haƙuri akan magana in da kawo wa magana ta mu na fahimta. Ba buri na ɓarin ɓata maka akan maganar Maryam ne. In ka je gurin ta ba abin da za ta haddasa ma sai ɓacin rai. Akan ta.
Abdul, me kake a nan? Baka san abin da ke faruwa a gari ba ne?
Kabir, me ke faruwa a cikin gari? Na ka shigo cikin wani ne, me ke faruwa dan Allah?
Kana so ka ce min baka sani ba? To Allah ya ma Maryam ɗinka rasuwa.
Mene?
Maryam ɗinka dai Allah ya mata rasuwa.
Ban ji me kace ba.
Allah ya ma Maryam rasuwa.
Ƙarya kake. Ƙarya kake. Ka gyara maganganun kamar Maryam bata mutu ba. Kuma ba za ta mutu yanzu ba. Da a ce Maryam ta mutu ba za ka ganga nan ba. Ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi.
Kawo na take.
Ban gane ina.
Na Maryam.
Maryam Allah ya mata rasuwa.
Ƙarya kake. Ƙarya ne. Kar ka ƙara cewa ta mutu. Maryam bata mutu ba, tana raye. Tana ina ne kuma mun da take. Tana ina dan Allah. Ku ga mun na Maryam ina take.
Yaya kake so ka kawo mana rudani a cikin addini? Ka manta da cewa dukkan mai rai mamaci ne.
Ƙarya ne. Ban da Maryam. Ban da Maryam. Maryam ba za ta mutu ba. Dan tashe ta da ruhina. Tana ina ne? Da ruhina ta yi rayu.
Kai Abdul, kai tauraruwa ne mai wutsiya. Ka raba mu da farin cikin mu. Maryam ta sha guba saboda kai ta mutu. Don haka ka fita daga harkar mu.
Za ka san mama. Ina jin kunyanki. Kar ki ƙara cewa Maryam ta mutu. Ba ta mutu ba, tana raye. Zan tashe ta da ruhina. Tana nan. Zan je gurin ta. Ka rabu da ni. Zan je gurin Maryam.
Tabbas tana nan a nan kamar yadda zuciyarka ta gaya maka. Kan gawarta ne ba ma so ka ce.
Ƙarya ne.
Saboda kai ba muharraminta ba ne.
Kawu, don Allah ka bar shi ya je ya ganta, idan ya je ya ga tabbas ta rasu dole zai haƙura.
Dan Allah. Zan je.
Kai ba za ka je kan gawarta ba.
Ƙarya kake. Sai na je. Sai na je gun Maryam. Dole. Sai na je.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi.
Sai na je.
Bashi, bashi mu ga ƙyale shi, mu ga gudun ruwansa, ƙyale shi.
Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi.
Kin ga Maryam. Ke ta kika mu alƙawari. Kika ce mun tafiyar mu tafiya ce mai dogon zango. Dan Allah, kar ki katse mana tafiyar ba tare da mun cika gurin ba. Tashi Maryam. Ki tashi dan Allah.
Ba za ta tashi ba. Don a yanzu haka ruhinta baya tare da ita. Ka ƙyale ta a yi mata wanka a kai ta makwancinta.
Haba umma, za ta tashi. Ba mutuwa ta yi ba, kana mana ga muku. Za ta tashi. Da ruhi ɗaya muke amfani.
Tunda ko ga ina motsi, to ita ma bata mutu ba. Idan ko har ta mutu, ni ma ba za ku ga ina motsi ba. Dan Allah Maryam, ki tashi, sai ki tabbatar da gaskiya. Kar ki bari su binne ki da ranki. Idan kika bari suka binne ki, to duk wani motsi ya ni ma tsayawa zai yi. Ba zan iya moran kaina ba. Ballantana in mori wani. Dan Allah Maryam tashi. Ki tashi.
Zuciya da ruhi.
Tabbas har yanzu ina motsi ko?
Shin me ke faruwa?
Kawu, ina motsi. Ina motsi.
Ke sanya damuwa?
Kawu.
Me ke kau da rayuwa? Soyayya.
Bawan Allah, ya kamata kai imani da ƙaddara. Dukkan mai rai mamaci ne. Maryam ta koma gidanta na gaskiya. Mutane suna jira a fito da ita sarakata.
Kawu, har yanzu sauran numfashi a jikina? Har yanzu ina motsi? In dai har da gaske ina raye, to ita ba ta mutu ba. Idan ko haka na so in tabbatar cewa ta mutu, to sai in nima ya daina motsi. Kawu, da ruhi ɗaya muke rayuwa, zan tashe ta. Ka tsaya ka gani. Zan tashe ta. Maryam, ruhi na gare ki. Tashi Maryam. Ki tashi. Za ta tashi kawu. Za ta tashi kawu. Maryam. Maryam, ki tabbatar masa ka gani ko? Ka gani ko? Na kira maka da ruhi ɗaya muke amfani. Maryam, mama kin gani?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku zo ka taso.
Ku taso, ku taso.
Ruhin mu ɗaya ne. Na gaya miki kin gani ko? Maryam tashi.
Baba, ku zo da Allah, ku zo da Allah.
Na gaya muku bata mutu ba. Kun gani? Na gaya muku.
Ku zo da Allah, ku taso da Allah, ku zo da Allah.
Tunda Allah ya rufa asiri an ceto rayuwarta, ya zama dole mu bata ta auri wanda take so.
Kai, gaskiya Hajiya lamarin yaran nan ya bani mamaki. Yanzu akan soyayya kawai suke so su halakar da rayuwarsu.
Zamani kenan da wauta.
To, yanzu abin da ya kamata mu yi shine zan je wajen manyan. Mu haɗu sai a yi magana ta manya da manya a yi abin nan.
Haka dai shi ya fi cancanta, saboda in ba a yi haka ba, ba a san gaba abin da zai sake faruwa ba.
Amma ina so ki sani Hajiya, ba a san raina za a yi wannan al'amari ba. Saboda ba na so mu haɗa zuri'a da wa'annan mutanen, saboda ba mutanen kirki ba ne.
To ya muka iya, haka ƙaddarar tamu take, sai dai mu yi haƙuri.
Kin so ki cutar da ni. Domin da kin mutu, da rayuwata ta shiga cikin garari. Me yasa kika ƙoƙarin raba kanki da rayuwar da ba ke kaɗai ke amfananta ba?
Nisantar ka gare ni wani babban lamari ne ke jigatar da zuciyata. Shin ka san halin matsin da na shiga da takura a lokacin da ka ce ka rabu da ni? Zan iya jure duk wata asara a duniya. Zan iya ɗaukan duk wata ƙaddara a rayuwa. Amma ba zan iya jure rashin ka ba, Abdul. Shi yasa da ka ce ka haƙura da ni, na ga gara kawai na kashe kaina na huta.
Ki daina zubar da hawayenki, rabin raina. Kasancewar mu a raye cikin ruhi guda ya sa zuciyoyinmu bugawa sa'i guda. Ni da ke mun kasance ruhi guda, gangan jiki biyu. Farin cikinki shine farin cikina. Ina son ki matuƙa a cikin zuciyata, ke ma kin san haka.
Kyakkyawar zuciya tana rayuwa ne a ƙarƙashin inuwar aminci da amincewa. Zuciyar da aka cuɗanya ta da tsarkakakkiyar soyayya tana samar da ingantacciyar lafiya a ingantaccen jikin mamallakinta.
A ingan
Shauƙinta yakan bi sassan jini da kuma ruwa domin ci gaba da inganta rayuwa. Kalmar da tafi kowane kalma daɗi wajen faɗi da kuma sauraro ita ce kalmar so. Kalmar da tafi kowacce dafi ita ce kalmar. Me yasa ka furta min ita, Abdul?
Ki yi haƙuri, kuskure aka samu.
Afuwa na riga na daɗe da maka ita, sai dai ina so kar ka sake furta min ita.
Na miki alƙawari daga yau bakina ba zai ƙara furta kalmar ki a kanki ba. Insha Allah.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi.
To me abin farin ciki da wannan labarin?
Kai Sani, labarin auren nawa ne baka farin ciki da shi?
Ba farin ciki ne ba na yi da magana aurenka ba. Aurenka ne da Maryam ba na so. Don ba na marhaban da shigowarta cikin wannan gida.
Sani, Maryam fa tana ƙaunar ka, kuma ni ma tana ƙaunata. Mutumiyar kirki ce, kasancewanta a gidan nan ba ƙaramin alkhairi ba ce, sannan kuma rahama ce ga rayuwarmu.
Kai rahama ce ga rayuwarka, amma ban da ni. Babu wani abu da zai shigo tsakanina da ita, domin ba na ƙaunarta.
Kai Sani, matar da zan aura, mai auren sunna, mai zaman sunna da ita, kake cewa baka ƙauna?
Gaskiyar zuciyata na gaya maka yaya. Duk mutumin da zai sanadiyar rayuwarka shiga cikin baƙin ciki, ba na ƙaunarsa. Kowane shi, domin ina kishinka. Kai ne farin cikina. Farin cikinka shine nawa, baƙin cikinka shine baƙin cikina. Me amfanin rayuwa da macen da iyayenta ba sa ƙaunarka? Yaya, ina hankalinka ya tafi? Me yasa idonka zai rufe akan soyayyar ƙarya? Iyayen Maryam sun amince ne ku yi aure ba don Allah ba. Sun yi haka ne don gudun kar su rasa rayuwar 'yarsu a nan gaba.
Sani, ko da a ce abin da ka faɗa haka ne, to ka sani fa ba laifin Maryam ba ne. Sannan kuma Maryam ta yi ƙoƙarin kashe kanta ne sabida ni. Laifi ne da na aure ta?
Ya isa haka yaya, na fahimci duk abin da zan faɗa maka ba za ka fahimce ni ba. Ba za ka fahimce ni ba domin zuciyarka ta yi nisa akan Maryam. Amma zan baka shawara, ka zauna ka yi tunani akan wulaƙancin da za ka fuskanta a wajen iyayen Maryam bayan kun yi aure, domin na saka dole sai ya faru.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigi ta rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai waruyi garkuwa? Zuciya ta barin damuwa. Zuciya, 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 ruhi. Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi.